Assalamu alaikum. To, ga yadda mutum zai cire USDT nashi zuwa wata exchanger bayan ya sai da Alpha Network nashi, ko kuma yana son zai sai Alpha Network a cikin exchange su, a cikin exchange nasu, sai wato ainihin ya turo USDT ya saya. To, duka za mu nuna mutane yadda mutum zai yi wannan abubuwa guda biyu. So daga farko dai, in mutum ya shigo cikin exchange na Alpha Network wadda yake a cikin Opera, zai ɗauke ka. In mutum ma bai ma san yadda abun yake ba, ka shiga cikin Alpha Network naka. In ka shiga cikin Alpha Network naka, sai ka je sai ka shiga options nasu na setting, za ka ga inda suka rubuta maka exchange. Wani kuma ma daga ka shiga a pejin farko ma za ka ga exchange. To, sai ka danna kan wannan exchange ɗin. Kana dannawa zai ɗauke ka ya kawo kan browser na kan wayanka. So sai ka yi connecting. Mun nuna mutane yadda ake connecting na shi Alpha Network da kuma wannan exchange a video da muka yi a baya. So bayan mutum ya yi, in ya zo nan wurin sai ya wato ainihin nan shi kuma abin da dama muka faɗa a farkon wannan bidiyon, muka ce za mu nuna mutane yadda mutum zai cire USDT shi zuwa wata exchanger ko kuma ya turo don ya sayi Alpha Network. To, yanzu za mu fara da turowa. So yanzu a nan wurin mutum ya zo shi ya shigo exchange na Alpha Network, sai mu za ka fara connecting na shi a wannan ɗin, wato ainihin exchange ɗin da shi da Trust Wallet ko kuma MetaMask, amma mafi yawanci dai an fi so ko kuma mafi yawanci mutane sun fi da Trust Wallet. So in ka zo ka mutum ya zo sai ya danna wannan wurin connect wallet ɗin nan, to add funds ɗin nan, sai mutum sai ya danna shi. To, kana dannawa zai kawo ka wuri kamar haka, wurin wallet connect. To, abin da za ka yi a nan wurin shine mutum sai ya danna wannan wurin connect ɗin. In kuma mutum yana son zai amfani da QR code ne, sai mutum ya danna gefen nan, za su bashi wannan QR code ɗin, sai ya scanning nashi a wato ainihin cikin Trust Wallet. To, mu za mu biyo wannan ne, sai mutum sai ya danna kan wannan wurin connect ɗin. Mutum yana dannawa, dama asali kana da Trust Wallet a cikin wayanka, kuma sabon version, mutum ya tabbatar da ya yi upgrading nashi zuwa sabon, ya yi updating nashi zuwa sabon version. To, kana shigowa zai ɗauko ka ya kawo ka cikin Trust Wallet naka kamar haka. Gashi na nan wurin yana wato yin tambayan ka cewa za ka yi connecting na Alpha Network naka da Trust Wallet naka. So abin da mutum zai yi shine kawai in ya nuna masa wannan bayanan, komai daidai ne, ba wani abin da mutum zai taɓa. Nan wurin gashi nan zai nuna muku alamar Ethereum, mutum ya gani. In ma mutum bai gani ba, ya danna gefen nan, ya je sai ya nemo Ethereum ɗin, sai ya danna, sai ya saka. In kuma mutum ya ga abun ya zo akan Ethereum, shikenan, ba wani matsala, hakan ma yayi. So mutum sai ya zo sai ya danna wannan wurin connect ɗin nan. Kana danna wannan wurin connect, zai ɗauko ka bayan ya gama searching, ya gama connection da Trust Wallet naka, zai ɗauko ka sai ƙara dawo da kai wurin wato ainihin exchange na Alpha Network naka cikin browser naka kenan. So gashi nan yanzu ya yi connecting, ya dawo da mu. So abin da nake so mutane su lura shine nan wurin sunanka ne da kuma username naka a nan zai bayyana, nan kuma adadin Alpha Network ɗin da ka yi mining ne, nan kuma gashi nan alaman ya nuna mana US dollar USDT a nan wurin. So gashi nan muna 0.00, bamu da komai a cikin USDT namu. So yanzu a nan wurin mun riga da mun yi connecting na shi wato ainihin mun yi connection na exchange namu da kuma shi Trust Wallet. So yanzu abu ya zamu yi, muna son zamu turo USDT don mu sayi wannan, sai mu ƙara danna wannan wurin add fund ɗin nan. Muna danna shi zai ɗauke mu sai ya kawo mu wani page kamar haka. So a wannan pejin nan wurin, abin da mutum zai yi, adadin yawan dalan da kake son zaka turo cikin wannan exchange shi zaka sa musu a nan. Kana sawa sai ka danna wannan wurin pay ɗin nan. Gashi nan kun ga na saka $10, wannan misali ne. Mutum yana sakawa yana danna nan wurin pay ɗin nan, zai ɗauke shi sai ya kawo shi wuri kamar haka. Gashi nan approving payment, yana searching. So sai mutum sai ya jira a wurin, ya jira zuwa lokacin da zai yi searching. Yana searching, komai ya ƙare, zai nuna masa transactions complete, sannan successful, sai kuma ya ƙara dawo da shi cikin pejin sa nan. To, kai kana dawowa cikin pejin ka nan wurin, zai nuna maka a nan wurin wannan wurin, wato ainihin dalar nan, zai nuna maka adadin dalar da ka turo cikin exchange na Alpha Network. In ya nuna maka, to abin da ya saura kawai shine sai mutum sai ya sako ƙasa ya zo wurin buy ɗin nan sai ya saya. To, yadda dai ake connection na wato ainihin shi exchange na Alpha Network da kuma Trust Wallet. To, in kuma mutum ya zamto ya saida wato ainihin Alpha Network nashi ne, kuma yana da dalansa tana nan, yana son zai cire zuwa wata exchanger. To, shi ma mai sauƙi ne. Ta cikin Trust Wallet naka za ka je ka cikin Trust Wallet naka, sai ka samu inda USDT yake, sai kai copy na link ɗin USDT. In kai copy na link ɗin USDT, sai ka zo ka shigo cikin Alpha Exchange naka. So in ka shigo cikin Alpha Exchange naka, Sai ka zo sai ka danna wannan wurin withdraw ɗin. Mutum yana danna wannan wurin withdraw ɗin, zai kawo shi wuri kamar haka. So gashi nan kun ga na farko suna tambayan mu adadin abin da muke so za mu cire, amma gashi nan sun ce mana available balance namu 0.00. So nan ga wadda suka sai da wato ainihin Alpha Network nasu ne, sun sayar kuma suna son za su cire USDT nasu zuwa exchange su. So gashi nan a nan wurin suna tambayan mu adadin abin da muke da shi. To yanzu misali a ce muna da 10 USDT ne a cikin wannan exchange. To mun saka 10 wannan ɗin nan, muka saka 10 USDT nan wurin, sai mu zo mu sai mu saka wallet address ɗin da muka yi copy na USDT. Shi wannan wallet address ɗin ba wai lalle dole sai Trust Wallet ba. Duk wace wallet da ake aiki da ita, in dai tana da USDT, mutum zai iya ɗauko ta ya zo ya saka ta a nan wurin don ya cire USDT sa. So in kai pasting nashi a nan wurin, amma mun fi bada shawarin a yi amfani da Trust Wallet ko kuma MetaMask. Mun fi bada shawarin haka. So sai mutum sai ya saka wannan wallet address ɗin da yake son zai cire wannan 10 USDT ɗin. Kana sakawa a ƙasa nan kuma kun gani suna magana wannan withdrawal fee nasu ne, withdrawal fee nasu ne, wannan charges da suke yi na in mutum zai cire wato ainihin kuɗi ko zai tura. To wannan charges ɗin da suke a nan kenan ya kai 1.1 USDT suke charging mutum duk wani transaction da za ka yi. So gashi nan, sannan kuma suna maganan cewa wannan kuɗin da za su ɗauka a ƙasa nan wurin ɗin, suka ce wannan kuɗin da za su ɗauka za a ɗauke shi automatically ne from your withdrawal USDT. Kaman a cikin wato ainihin shi wannan $10 ɗin da za mu yi ɗin, wannan a cikin shin da za mu cire ɗin, a ciki za su yi cajin wato ainihin za su yi cajin withdrawal fee nasu a ciki. Na fata mutane sun fahimta. To yanzu kamar idan kana son za ka cire 10, to da kuma shi wannan withdrawal fee nasu, sai ka haɗa, sai ka saka 11 saboda su ɗau ɗayan su goman kuma su tura maka. To yadda dai ake withdraw nashi na USDT a cikin Alpha Exchange.